Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Na'am.
Kyari kyari mugun aljan buhiya, ba a san kina da mai ba sai an feɗe.
To.
Gan hika ko ka san mutum ka ne masa fefai.
Inna lillahi wa
Bundin kunama mai kama da sirdin doki, kowa ya hauka zai riga ka tahi da gudu.
A'a.
Tsinken tsire, kowa ya tuntube da kai zai tsuguna sai in bai karo da kai daidai ba. Gajiyar dan wanza mai gafiya mai ado da gahin baki.
Subhanallah. To masu sauraron wannan shiri, kun ji da na Jalli ina nan akan gabansa, na Jalli Baba Shirwa. Ga ka maharbi, ga ka wanzami, duk da cewa ka ƙi ka ce mana kuma kan wanzancinka, amma Allah ya da muna nan ko addu'a mun yi sai ka gaya mana irin abubuwan da ni na sani game da kai akan wanzanci. Ban san abin da kake tsoro ba.
To tun da ka sani, me zan gaya maka?
A yo, ai ba ni nake son sani ba. Ai da dai nake son sani da ba zan kawo wannan filin ba.
Haka ne.
Ai jama'a masu sauraron wannan gidan rediyo na Rahama, farin cikin al'umma, su ake son ka faranta wa rai, ka su ji ka kamar da suka ji ka a wancan fanni na harbi. Ba gwagwarmayar da baka shiga ba.
Haka ne.
Babu jejin da baka shiga ba a Najeriya.
Haka ne.
Babu dawan da ka fada ba.
Haka ne.
Babu naman dajin da baka yi rigima da shi ba. Su ma sauraron mu shaida ne.
Haka ne.
Sun ji mu, sun ji mu, sun ji mu, tun ji mu, tun bara muke tare da kai.
Ba shakka, ba shakka.
Na kasa ƙure ka, na kasa samo inda zan gano yadda zan kamo ka.
Haka ne.
Amma dai muna nan muna yi, ba mu dai fasa ba.
To godiya miki.
Masu sauraron wannan shiri, ya kamata mu yi tuni ga wasu masu abokan wannan shiri wanda ko da yaushe suna tare da mu a duk lokacin da ake wannan shiri. Ya kamata mu miƙa gaisuwar mu ta musamman gare su. Akwai Alhaji Ibrahim Dan Dawaki, wanda aka fi sani da Alhaji Baban Umma. Ɗauki wannan shirin, babu wani kamfani da ya dace ya ɗauki wannan shirin irin kamfanin Dalifut, masu yin abinci da ganyen shayi da me. Su ya kamata, domin duk kayansu na jiya ba yau ba ne.
Ba shakka.
Kaga dai fura jiya ba yau bace.
Ba shakka.
Kunu jiya ba yau ba ne, burabusko jiya ba yau ba ne. Duk kamfanin suna irin wannan abubuwa. Har yanzu ina kira gare su da ya kamata su dan ɗauki wani shashi na wannan shirin in ba za su iya ɗauka gaba ɗaya ba. Irin su Alhaji Nura Sufiyanu Madugu, irin su Malam na Ta'ala magini, da wata babata ma Fulani DJ a nan kan Karofi, gidan Tafi dan Kano, yar uwa ce ga mai martaba Sarki Ringin na yanzu. Akwai irin su Alhaji Baban Dela Satatima, mahauci ne mai yankan shanu. Saboda haka duk waɗannan su Ibrahim Garko, duk masu sha'awar wannan shiri ne, muna yi musu albashi da cewa mun dawo. Su Alhaji Haruna Dan Au mai littafi, su Alhaji Zakariya shugaban PTA na wato ƙungiyar iyayen yara da malamai ta yankin ƙaramar hukumar Tarauni. To waɗannan duk masoya wannan fili ne, kuma abokan wannan fili ne, ba sa kuma bura shirin wannan fili huce su. To na faɗo kaɗan daga cikinsu, ina musu albishir da cewa mun dawo kuma za mu ci gaba da tattaunawa da na Jalli Baban Shirwa kamar yadda muka saba. Na Jalli.
Allah ya taimake ka.
An mun dawo bakin aiki.
To madalla. Allah tashe mu lafiya.
Kuma gashi na taɓa wasu abokan wannan shiri namu, ina fatan sun ji mu, ina kuma fatan zan ci gaba da sauraron mu kamar yadda suka saba. Na Jalli, ya kamata mutane su san ka shigo wannan fili a wannan dare.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa auladihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiya'ihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alaina ma'ahum ajma'ina. Rabbi gifur wa raham wa anta khairur rahimin. Rabbi la tazarni bardan wa anta khairul warisina. Allah ka tashe mu lafiya. Allah ka raba mu da kuskure ko na magana ne.
To amma masu wannan shirin na jiya ba yau ba, kun ji na Jalli ya shirya.
Kuma a ɗan wancan sati kafin mu tafi wannan hutu na dole, mun ji karanku da wata kura a cikin dajin Anam Gaje ne ko menene?
Anan Gaje.
Anan Gaje.
Eh.
A cikin kurmin iyakar Kamaru da Najeriya.
Haka ne.
A jihar Kalba.
Haka ne.
Haka kuma mun ji karanku da waɗansu aljanu guda biyu. Muna tare da kace kuna tare da kai da Dodo
na Shukau.
Na
Dodo na Shukau.
Yawwa. To duk dai ina tanka ɗan taɓa bayani anan.
Tabbas an yi bayani.
Har ma kuma da wata yarinya da ka gaya mana tun haihuwarta aka ce maciji ne zai kashe ta ko?
Eh.
Kuma abin ya tabbata ana cikin bikin aurenta.
Ran da aka kama ta aka sa a lalle.
Na'am.
To suna gudun 'yan matanci a wannan daren. An tafi sun kwankwanta, ta ce wayyo Allah, wani abu ya cije ni, abin da ya faru kenan.
Shikenan maciji ya gama.
Kuma ana duba kuma aka gan shi.
To an same shi an kashe shi?
An same shi.
An kashe shi?
An kashe shi.
To na Jalli, kafin mu ci gaba.
Haka ne.
Tuna maka wani bashi da masu sauraron wannan shiri suke binka.
Haka ne.
Shi maciji.
Eh.
Farko da shi ka fara gwagwarmaya.
Tabbas.
A rayuwarka da shi ka fara, ba na san ce hatsabibanci. Da shi ka fara rayuwa.
Ranka ya daɗe.
An gane?
Haka ne.
Ka zauna cikin macizai ɗakinka da gidanku da me da sauransu.
Haka ne.
Amma ne maka tambaya matarka take dan lokacin baka da aure. Ka auro ta zo ta zauna cikin macizai.
Haka ne.
Ya ta kare da su?
To assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko na mika godiya ta ga Ubangijin halitta da ya ba mu ikon dawo wannan fili mai tarin albarka. Sannan ina mika jinjina ta ga masoya masu yi mana addu'a ta alkhairi kuma suke daɗa yi mana addu'o'i har ma da ba ma samun filin ɓalluwa ɗin. Sannan kuma ina mika godiya ta ga mutanen da suka riƙe mana kyautuka daga farko har ƙarshe. Sannan ina mika godiya ta ga mai dawan Darmanawa, ko jiya ya kai mun naman gada har gidana. Ya kai mun naman gada leda guda wanda ake ce masa Kwamanda, Allah ya saka masa da alkhairi. Sun dawo daga dajin Bini ya zo ya gaida ni, duk da dai mai gidana ne ba yaro na bane ba. To ya ebi tawagarsa guda, mota guda, sun je sun same ni, mun gaisa, sun kawo min abin alheri da naman beguwa da na gada da na juda da na maraya da kagi. Duk ba jiya gidana suka wuni, ina can.
Ko ka zo mun da shi na
Yaya zan zo maka da shi kai da ba aikin ka ba?
Saboda ni ba maharbi bane. Ai an ce zama da madaukin kanwa.
Eh.
Yakan sa mutum farin kai.
Wannan haka ne.
Yau ba ga wata 'yar uwata ba ta gaya maka naman kilishin mesa take so?
Eh, wannan haka ne.
To.
To
Na ɗauka mata alƙawari ce za ta ji amsa daga gare ka yau.
Wanda uwarsa ta faɗa rijiya, ranka ya daɗe, ai ba ganin tsada igiya. Mu da ma abin da muke so, Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya a ƙasa, kuma gwamnati ta ba mu damar mu ci gaba da sana'ar mu ta harbi.
Na'am.
To muna nan akan bakan mu har gobe. Za mu iya ɗiban makamai mu fita mu je a buga, ba mantawa muka yi ba, ba nukusani za mu yi ba, abin kuma bai fice daga zuciyarmu ba, yana nan muna son sa. Dama Allah ne kawo wani lokaci wanda Allah zai dakatar da mu tukuna.
To Allah ba ƙasar zaman lafiya.
Amin na rabbul izzati wal jalali. Saboda haka nakan mika godiya ta ga jama'a da suka dinga mana alkhairai iri daban-daban wayanda ba za su lissafu ba. Sannan kuma ina daɗa miƙa ƙoƙona ga jama'an nan tamu dai, hagu da dama, binni da ƙauye, ciki da waje, a ci gaba da yi mana addu'a. Harkan nan harkan mu ce, kuma Allah ne ya ce a yi. Domin idan ba yin Allah ba ne, mu ba mu isa mi ba.
Haka ne.
Idan ku Allah ya ce a yi, idan makinka na girki, in dai masoyinka zai raba, ka ɗau kwano ka zauna, kai zai fara zubawa. In dai Allah ne ce kai abu, kar kai ɗar da zuciyarka, tun Allah da za ka yi.
Haka ne.
Saboda haka muna nan akan tambihinmu da muka saba. Duk abin da na san an yi da ni zan ba da shi ɗaya bayan ɗaya, wanda na san ba da ni kuma ba zan iya ba da labarinsa ba. Sannan wanda na san na gani zan ba da labarinsa ɗaya bayan ɗaya.
Wai yadda matarka da kai amarya, kai dai daman kan tun kana ɗan ƙanƙani haka zama saurayi da macizai kake mu'amala.
Eh. Eh.
A gidanku, a ɗakin ka, a me da sauransu.
Haka ne.
Kuma ka auro wata.
Haka ne.
Ita ma gidansu da ka auro ta ana kiwon macijin?
Mm-mm.
To.
Lokacin da na yi auren fari, magana ta gaskiya, ni ban haɗa matata da maciji ɗaki ɗaya ba.
To.
Kuma ba da bayan haka sai ma na sassauta da kama macizan kwata-kwata.
Ba don komai ba, saboda ita mu zauna da ita lafiya.
Na'am.
Ni ta sani bata san maciji ba, ni ko na san ta, na san maciji.
Na'am.
So don haka kaga bai dace in ɗauko ta in saka mata shi ba. Duk da a yanzu gidana gaba ɗaya, duk family house ɗinmu gaba ɗaya, da yaro da babba, Allah ya tsare. Tun daga kan kunama zuwa maciji ba wanda ba sa ɗauka, kuma bai taɓa musu komai ba.
Alhamdulillah.
Dan a yanzu yara na ba su san yadda cizon kunama yake ba, ba su san yadda cizon maciji yake ba. Allah ya hana. Kuma cikin hukuncin Allah a yanzu ko bako ne ya shiga gidanmu, inda yana cikin gidan maciji bai iya cizon sa ba.
Na'am.
In Allah yarda, sai dai in ya fita. Haka kuma insha Allah in dai a cikin gidan me yake, in Allah da iska ba zai iya mai komai ba, sai dai in ya fita.
Aljanu.
Eh.
Na'am.
Haka kuma in dai a cikin gidan yake, in Allah da ko zuwa yayi ko bakunta ce ta kawo shi, kunama ba ta iya mai lahani ba. Insha Allah.
Kana nufin hanyar da macizai a gidan?
Ito wannan ai sirri ne ranka ya daɗe.
Ayo sirri malam, tunda ba ka gaya mana ba, duk ka gaya mana, ai sirri ne ka gaya mana yadda ka dinga rayuwa da su da wanda ma biyo ka cikin gidanka.
Eh. A yanzu ka san wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Shi maciji da kake ganin sa, ga mai kiwon sa ko kuma ga mai ta'amali da shi, yana da wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Farko ba shi da sabo, duk wannan abin da ake da shi ba shi da sabo, dole ake masa.
Na'am.
Dole ake masa. Kuma shi maciji ba a yi masa rufin kura da bargo.
Ya rufin kura da bargo ke?
Idan yanzu misali sai mutum ya je tadda kura a kwance, sai ya kife ta da bargo.
Na'am.
Idan ta fincike bargon, me zai faru?
Shikenan, sai ka fita a guje.
To saboda to ai gudu ba zai kai ba. To saboda haka hi macijin dai baka ci maganin sa ba, baka haye masa.
Na'am.
Maganin maciji guda biyu ne a gurin mafarauci.
Na'am.
Da maganin maciji na zahiri, na biyan su dai itace. Maganin maciji ne karfiyan wannan.
To.
Eh. To amma in ba haka ba, wallahi yanzu nan baka ci maganin maciji ba ka kai masa hannu, za a rarrabe da magirbin saran yakuwa.
To na jalli, akan ce wai da wani maciji dan gida.
Eh, akwai maciji dan gida.
Wanda baya wa kowa komai. Kuma ka ce maciji ba a sabo da shi.
Ba a sabo da shi. Wannan da ake cewa maciji dan gida kwake ne, kwakiya ne, shi kwa dama bai cika faɗa ba.
To.
Kwakiya ne, bai cika duk a macizai kafin ka samu mara saurin sara irin sama da wuya.
To.
Za ka gan shi yana bin tankar danni, ko kuma ka gan shi a kan waheran ɗaki haka, ko kuma ka same shi a hirinyar ɗaki, ko ka same tsakanin shuci da jinka da karan tanka da, ko kuma ka same shi ma idan akwai wasu kaya da aka zube a gidan yana hige ciki, ko kuma ka same shi a cikin ɗaki, ko ka same kuma sai ya ƙari rayuwarsa bai zo ya ciji kowa ba.
Haka ne.
Gashi ana ganin sa da an gan shiga maciji can ga maciji can, sai ya shiga ciki. Akwai macijin da an kai shiga ɗaki kama shi ta kansa zai yi, guduwa zai ce zai. Akwai macijin da aka ce ka shiga ɗaki ka kama shi, da ya ji higo ka hiru zai yi, kuma kwan shimfiɗar da kansa yake a ƙasa. Akwai macijin da babban burin sa ya ga ta ina za ka shigo. Haka tsarin maciji yake. Na kama maciji a rijiya, na kama maciji a cikin kwaba, na kama shi a ɗaki, na kama shi a cikin shago, na kama maciji a rumbu, rumbun hatsi na ƙasa.
Eh.
Babu inda ban kama maciji ba.
Kuma jalli.
Kuma kowanne da yadda muke yi da shi.
Na jalli.
Eh.
Kafin dai mu zo kan inda muka nufa.
To.
Na biyan bashi za ka yi mana.
To.
Galibi a ƙasashen kudu, ƙasashen Inyamurai da sauran ƙabilu da ke kudu, sai in ga akwai macizai ba su yi wa kowa komai, kamar ba su da dafi.
Eh. Eh. Eh.
Da kara yara suke ɗaukar su kore su.
Eh. Kar ka kai ta da nisa, kaga Bunuwai nan?
Na'am.
Nan Bunuwai kafin ka samu wajen ma da yake da yawan maciji irin Bunuwai da wuya.
Na'am.
Yanzu nan a ɗakin da kake kwana, dare ɗaya maciji 10 sai ya shigo. Su kuma sun ma saba da shi. Sai dai baƙohi zai ta kwatsatsa ga maciji ga maciji. Amma wallahi su sun saba da shi. Kuma Baya musu komai, Allah ya hana.
Baya musu komai.
Kuma lura da wani abu guda ɗaya. Macizanmu na nan sun fi faɗa, kai hatta zuma namu na nan ya fi na kudu faɗa.
To.
Alherin Allah ya kawai mai Jega, tare muka zauna da shi a jihar Ondo.
Na'am.
Da rana Allah yake zuwa cin zuma, da rana yake tafiya cin zuma. Da ya sami irin bishiyar iroko ɗinan ta faɗi, cikinta ya rarake, zuma za ka samu kamar na shekara 10 a ciki. Abin da yake kawai sai dai ya riƙa ɗebo ta yana share ta da ganye, yana matse ruwanta, jarka jarka yake ɗura ta wallahi tallahi. Yana yadda totan a gurin.
Ba wai Ba ta cizo.
Ba ta yin komai. To.
Amma zuman mu nan, Allah, kafin wannan aiki yanzu za ta yi wa mutum riga.
Ai ƙwarai kuwa.
Kuma ko zaki zuman mu na nan ya fi na kudu zaki.
Na'am.
Sai dai na kudu ya fi namu kanshi.
To.
Kuma ko haske zuman mu na nan ya fi na kudu haske.
Na'am.
Dan shi na kudu har wani gari gari za ka riƙa ji, kuma kauri gare shi kaman kaman maɗiye kauri.
Haka ne. Nan gaban ni ma shaida ne.
To don haka
Na taɓa zuwa wani gari a ƙasar Jahu. Na je aiki wani gari tsakanin wani gari Kibawa da Kafin Baka, a kan Jigawa garin yake. Ta yi tudun da ta Kano, sai ka gama hawa sannan za ka samu garin asama. An hura wuta mu wannan zancen nan ya fi shekara 40. An hura wuta muna ji, ga ɗakin da zan kwana can. Na sai wani zabo ina gasawa a wannan wutar da muke ji. Hasken wutar nan sai nuna mu ga maciji. Na ja hankalin mutanen, "Ga maciji, ga maciji." Eh, sai suka dinga koda shi kyakkyawa ko suka faɗi sunansa, mai kaza mai kaza, suka inda ka san mutum ya ga wani abu wanda yake so, haka suka dinga koda macijin nan. Ya shiga ɗakin na sha. To kuna ta faɗa ba ku je kun ɗaki na ba zai shiga inda kuka sauken ci, ai ba kuma yanzu zai fito. Ba a minti 3 ba sai ga sha fito. Can wani sake shiga. To shi dai na je da yake wa irin kamar ne a gindin wutan na kwana. Ka san abin da ya sa na kwana a gindin wutan?
Ce balangu.
Ka san abin da ya sa na kwana nan? Cewa ne to kada ya zo nan, suka ce ai saboda hasken wutan nan ba zai zo nan ba.
Eh, ƙwarai kuwa, ko naman dawa yana tsoron hasken wuta da daddare.
Saboda haka na kwana a nan.
Wallahi yanzu barin faɗa maka, duk masifan naman dawa, in dai za ku haɗa ice ku hura wuta, wallahi sai dai ku haski idansa gefe, ya taso ya tunkaro zo muku da wahala.
To.
Ai wannan wuta ta ne wa duk wani ɗan iska kwarjini kowaye in dai a dawa ne.
A'a.
Da gaske.
To da Jalli, tunda daman ba wannan hira muke za mu yau ba, kada ka firgita mutane kana su bacci. Wato bashin da muke binka kusan tun bara.
Haka ne.
Ana ce maka na Jalli baban shirwa.
Da gaske.
Jallin nan gari ne.
Haka ne.
Kuma ya yi suna.
Da gaske.
Akan wata hatsabibiyar gona.
Haka ne.
Har kirari ake mata.
Haka ne.
Gonar Jalli.
Ga ɗari ga mutuwa.
Ga ɗari ga mutuwa.
Haka ne.
To wannan gona tana nan har yanzu a Jalli?
Tana nan.
To menene abin da yasa ake gaya mata cewa ga ɗari ga mutuwa?
Alhamdulillah.
Kuma ya gonar nan yake, me ya sirrinta, me ya tarihinta?
Alhamdulillah. Daidai abin da Allah ya sanar da ni a gona Jalla zan yi wa masu saurare bayani a kai. Na farko, tun gabanin ban gabatar da kaina a maganar gona Jalli ba, kuma ban sanar da mutane ita ba tukuna. Kada masu saurare su ɗauka wannan gona ta Jalli wani abin takama ce ta mutumin Jalli. Kada masu saurare su ɗauka wannan gona ta Jalli wani abin bauta ne na mutumin Jalli. Kada su ɗauka wannan gona ta Jalli mutumin Jalli ya ɗauke ta ita ce garkuwarsa. A'a, abin da ya taran ne kawai ya gani kuma ya san shi, ba sanin shanu ba. Sannan kuma wannan gona ta Jalli a yanzu duk wanda ya kwana a Jalli ita shi kowaye ba zai gaya maka ga asalin kafuwarta ba.
Na'am.
Sai dai wane ya zo ya tarau wa da wane kaman bakan damiya. Abinda wane ya ji ga wane ya dora nashi, wane ya dora zuwa kaza, kuma haka ne, ba jita-jita ba ne, tunda abin nan zahiri ne na faruwa.
Na'am.
Sannan kuma gonar Jallin nan haka ne tana nan. Zan ba da tarihinta daidai gwargwadon abin da na sani akan abin da yasa ake ce mata ba ta kaba, da kuma ake ce mata gona Jallin, ina ta samu sunan hakan tukuna.
Na'am.
Sannan ita wannan gona ta Jalli, kamar yadda duk mutum yake tamanin wannan guri ya fice haka. Abin da isa na farko duk
To kafin ka ci gaba, ita wannan gona tana nan har yanzu?
Tana nan.
A cikin garin Jalli take?
A'a, tana kudu da Jalli, dab da garin gari, wadda daga ita sai asibiti.
Don ya kamata masu sauraron musamman ina ne garin Jalli.
Eh, ƙwarai kuwa.
Jalli dai idan na tashi daga nan cikin birnin Kano zan waje mil 9.
Da gaske.
In na je mil 9 sai in kama hanya.
Sai ka wuce Bankaura Doka dai.
A'a, sai in kwana in kama hanyar Ɗanbatta. Ai shi ne mutanen Amurka suka sani ba, in kace kwana doka wani ma bai san doka ba.
Eh, to ai abin da isa
Mil 9 Ta shafa wa'annan sunayen.
To abin da yasa kowa zai je ji ba ya bi ta gobe.
Yawwa, da Mil 9 da wannan kasuwa ta Dawanau, to sun mamaye sunan Doka.
Haka ne.
Ban ce ban san Doka ba, na san Doka ƙasar Ungwagwaci.
Haka ne.
Saboda haka su masu sauraro muke son su gane.
Haka ne.
Don watakila kowa za a ba da labarin gonar Jallin, ko wani zai kai ziyara ya ganta.
Haka ne.
An gane?
Haka ne.
Saboda haka idan aka kama hanyar Mil 9 aka je wajen inda mai girma gwamnan jihar Kano yake gina birnin da ake cewa Bandarawo ko? Aka huce nan. Ko? Sai wani gari?
Sai gangaren Dutse Lahira Banasare.
Na'am.
In ba wannan ba, da an sauka daga wannan gangarar sai Ɗan Dalama.
To sai Ɗan Dalama.
Daga Ɗan Dalama kuma sai Ɗan Dalama Makera.
Na'am.
Daga ita sai Kanya Hora ta Sale mai cika har titi.
Na'am. Wannan kasuwa ta bakin titi.
Wai ta mai ci Eh, mai ci Juma'a. To da Kanya Hore sai tashar Gambo.
Daga kuma Sai tashar Gambo wanda ita ce Kwana Jalli.
Ita ce Kwana Jalli.
In ka bi ta
za ta kai ka har cikin garin Jalli.
Yawwa.
Babu wani gari sai Jalli.
Yawwa, in ka bi ta za ka zo sai ta jikin gonar ma za ka wuce.
Ta jikin gonar yamma da gabar da gonar za ka bi, gonar na yamma da kai.
Haka ne.
Haka yake.
To don masu sauraron mu su ga menene gonar Jalli, tana nan har yanzu.
Tana nan.
Kullum lokacin da je wajen na Jalli ko na je wajen Malam Musa Jalli, Malam Musa shugaba, Malam Musa Tela na garin Jalli, na kan bi ta jikinta kullum fice.
Tabbas.
Kuma in ga itatuwa rankace kwan a ciki. Da ƙonawa.
Haka yake. Haka yake.
Da na Jalli zai da sai in ɗauki tirela guda je in ciko ta.
To wannan abu ne mai sauƙi ai.
To bismillah, me ciki gonar Jalli?
So na farko, wannan guri da ake kira gonar Jalli.
Na'am.
Kamar yadda muka yi bayani da bardan ma da ake cewar ga yadda yake, ga yadda yake, to hakan yake. Na farko, abin da na sani daidai gwargwado, ina da tarihinta.
Na'am.
Farko tarihinta da na saba, wanda iya abin da na sani a karan kanta.
Na'am.
A zamanin sarakin wannan lokacin.
Wancan lokaci.
Wancan lokaci.
Na'am.
Wata kaudaɗaɗɗen tarihi ne na kunne ya girmi kaka. Domin kakata wadda ta haifi babana.
Na'am.
Rakiya wadda ake ce mata Rakiya Ɓoyi, kuma ake ce mata Rakiya mai tubani, ko a ce mata Rakiya mai harab da mai.
Na'am.
Ko kuma Tajalli.
Na'am.
To ita ta bani wannan tarihin, ita ma kuma babanta Jama ɗan Fulani shi ya bata wannan tarihin wannan gona.
Na'am.
Ya gaya mata cewar a zamanin sarakin waɗancan lokacin an taɓa yin wani bako.
Na'am.
Bakon nan ya sauka a garin Jalli, duk shekara yana zuwa garin ya nema nemansa ya koma. Shi kuma aikin ƙarfi ne ke kawo shi. Idan ya zo, ba inda yake sauka sai gidan mai gari.
Na'am.
Ya sauka a gidan mai Gidan mai unguwa yake sauka.
Gidan sarkin Fulani Jalli kenan. To.
Mai unguwa ya gabatar da shi gidan mai gari.
Na'am.
To da ya zo ya yi rani, sai damuna ta faɗe masa. Sai ce to yana so a taimaka masa a sama masa gurin da zai yi aiki. A lokacin wannan gonar ta Jalla a tarihin duk jeji ne, filin gurin ba gonar wane ba gonar wane, fili ne, jeji ne, sako ne, ba a yi saransa ya zama gonakin ba tukuna.
Na'am.
Ballantana a ware wannan gurin.
Na'am.
Amma iya bakin ƙwaryar gurin a cikin jejin an san hatsabibin guri ne, in an shiga cikin wannan guri ana ganin kaza, ana ganin kaza, ana ganin kaza, ana ganin kaza.
Na'am.
Sai ake cewa daga ɓangaren kaza zuwa guri kaza an kaje zaka ga kaza, zaka ga kaza. Sai aka tabbatar akwai mashofai sosai a wurin.
Na'am.
To shikenan, ana nan ana nan ana irin saran gona ɗin har aka sare, kowa in yi sara bakin iya tashin. Idan ya tsallaka can sai ya ga ba daidai ba, sai ya tsaya iya nan.
Kamar ya ga ba daidai ba.
Misali, a yanzu gona Jallo ko gobe in dai kai mata hawan kawara za ta yi maka ko raba ɗaya biyu ba ne, bana shakka.
Kamar ya hawan kawara.
Yawwa, na yi wani baƙo yau shekara 4 gidana.
Kada fa ka tsallake
Ka bar wannan magana, ina sana da ita.
Na'am.
Ai ina dawowa kan abin da nake.
To.
Sai zo ya tarar bana nan, amma a tashar Gamba ya tsaya.
Na'am.
Yana tarar da ni sai ke ce da Allah ina ne gidan na Jalli. Sai Allah ya kawo wani direba a Kunya, ana gaya masa ɗan Baba Tulu.
Na'am.
Dan cikin garin Kunya ne, mai gidana ne.
Na'am.
Da mun yi tuƙi lokaci ɗaya da shi, suka riƙa koya min mota shi da Wasko.
Har tuƙi mota makai?
Ina dan abin nan.
To za mu zo kan wannan.
So don haka a wancan lokaci ba tuƙin mota ne ba, yaro ne.
Yaron mota nake.
To, na ji dai.
Ana koya min ne a wannan lokaci.
Na'am.
So don haka sai aka soke, aka ce ai gahi nan. Yana sakkowa sai ya kame min kirari na Jalli baban shirwa. Kaga maza na gona Jalli. To da ke mutum ne mai raha mai barkwanci, gona Jallin kwatana nan ce ƙwarai kwatana nan. Yaya take? Na ce a abinda ta gurin ta za mu fice. An ce ba iban icen ta. Na ce eh to haka ne. An ce ni mu je ka nuna min ita. Na ce ikon Allah. Da na gaggawa ita gurin za mu bi. Muka tafi, Allah in naje sai na ɗauri icen ta tam na goya a bayan mahin yau da hi za ya mun tuwo. In ga ta tsabibanci da ake magana. Yau a gaya mana ai mu ne aljan, a gaya mana aljan. Na bar shi ya gama kurututun sa tsaf. Muna zuwa daidai setin gonar Rafa na Malam Ibrahim na Karufa, Allah ji kansa.
Na'am.
Baban ba faɗan kaka mai rake. Sai na ce da hito tsaya a nan. Sai ya tsaya. Sai na ce to kaga gonar Jalli.
Gata.
Ya ce ita ce wannan? Na ce i. Bara yanzu za a sami igiya. Na ce yin tayo ma kargoma. Na tafi ina taya kargohi kuma ya kwance wandonsa yana fitsari. Ya yi fitsarinsa ya yi istinja'i ya tashi ya ɗaura wandonsa. Na ce to mu ƙarasa. Ya ce tsaya na Jalli. Ya ce da abin da kaga mutane suna tsoron sa kai maka ji tsoron. Ka ji ko? Da abin da kaga mutane suna tsoron sa kai ma ka ji tsoron sa. A yanzu wannan labarin da nake ya san kansa. Ba zan abin da yasa in ne labarin gari ba na gaya maka wani. Bai dace mutum ya shiga audio ya fasa mutum kwai ba, bai dace ba.
Haka ne.
Amma shi wanda ake domin sa ya sani.
Ina wannan burgar da yake?
Tana nan. Kana ji ko? Ya tabbatar da hakan. Ya ce a gaskiya ka zo mu tafi kawai, ba zan yabi itacen nan ba.
To.
Ka ji ko? Bai ebi itacen ba, muka je gidan mu muka gama harkar da nan. To a lokacin sanyi ne.
Na'am.
Idan to me a shi yana da al'adar a so masa ice ya hada wuta. Ya hada wuta a ƙofar gida. Idan ya haka da hannunsa sai ga hannaye sun kewaye kaskon wutar kuma duk iya nan.
A'a.
In ya haka sai ga an yi haka. Sai ce to.
A gidansa.
A gidansa, a ƙofar gidansa.
Bayan ya
Bayan ya bar bai ma shiga gonar Jallin ba, bayan ya bar gidan, ya bar garin Jalli ya tafi garin su. A yanzu ɗin nan in dai yana sauraron rediyo yana jina kuma sai dariya kuma ya san kansa. Kuma local government ɗinsa tana
Idan ya kara hannunsa akan wuta yana sai ga hannaye duk duk ga sun wasu miko amma iya dantse.
sai ya ga hannaye ga su Iyaka nan ɗinsa dama. In yi haka sai ga an yi haka kuma da hannayen sun kewaye. Sai in yi haka sai ga sun matsatsake hannayen. In ya mai da hannun haka ya ajiye sai ga babu. In ya sai ya miƙa hannunsa ma haka sai ga hannayen sun sake zuruwa. In yi haka sai shi ma ya ji sauran an sake haka kamar yaro ya ci barkono.
A'a.
Ce kaga fa wannan iya shegen wallahi Allah daga Jalli ki. Kuma wallahi ni na jawo kaina na al'amari. Cikin dare ya tahi ya bugo Vespa ya to Jalli.
Kai ma yi ƙoƙari.
Ka ji ko?
Dole kuma duk jikin gonar Jalli zai fice.
A Ta maɗaci biyu ta kan kwana garin Alaji.
To. To.
Dan local ɗin dan local ɗin Minjibir ne.
Ta can arewa kenan.
Ya taso itaho a lokacin ni kuma bani da auren fari ba da bayan haka ina da yawan fita farauta da daddare. Shikenan.
Assalamu alaikum kwastomominmu masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata ba mu bar ku a baya ba, muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno, haka ma muna da yadukan kufta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 08133335854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.
Mata suna ibar ruwa akan famfo.
Ya zo ya cike jarka wannan, ya cike dasfa, sai ya ce dole ina Ibrahim yake kwana? Aka ce ga shagonsa can. Ya je kwankwasa inda ne sakabu, abin da muke kira sakabu, kamar samartaka. Ya kwankwasa, baban mai zagayo ce lafiya? Ya ce bakonsa ne, ni dama ina zuwa. Ya ce to kuma ga ya karnuka ya fita. Ina yana gurin mata suka ƙari ɗiban ruwansu, maza suka ƙari ɗiban ruwansu. Akwai wani bawan Allah na makoci na malamin mai sabon gida, ya tara ice, ya sa aka karɓo masa tabarma a cikin gidan wajen matar babana. Ya tada kai da icen, ya ƙi bacci har da na dawo jikin asuba. Ya zo ya ce na jalli ne? Na ce ni ne. To a lokacin ina da wannan karen dodo da na gaya ma, ya kansa haka, na bi shi in nema faɗa, na kama shi na sahi a sarƙa. Ya ce na jalli, gaskiya ba daɗi ne kana garin nan ba. Na ce da aka yaya? Yo, ko ɗan zancen nan ne da muka yi na shekaran jiya, ko kuma a'a wani abu ne Allah ya kahi, ni ban sani ba. Wallahi tallahi malam, jiya na je gida ta sanyi nan da ake a waje na kwana, kuma laban kwanda bargo ba, saboda ni dai abin da ya faru na sayo itace na haɗa wuta, miƙa hannun da zan yi na ga hannaye sun kewaye kaskon wutan nan. Na mutsuka sai a mutsuka kai, na ga abin nan ba na ƙara ba ne, dole na zuba kaskon wutan nan ruwa. To shi ne na taso, idan abe baɗan nan naku ne su ne wa laifi, ka je ka ba su haƙuri. Na ce matafi ka ba su, ce in je gurin watan. Na ce to kai da can baka san inda suke ba. Ya ce kai wa Allah, kai wa annabi na jalli, abe baɗan nan ka je ka. Na ce ni ba da ni aka yi ba, kuma ban san abin da ya same ka ba. Yanzu misali mun rabu da kai na burkuce, in ce kai ka burkuta ni? Na jalli, ba fatin yanzu nake da tarihin gurin nan ba kuma.
Amma yawancin cika bakin.
Kuma kaga dai ko banza ko banza dai Allah na haife ka wallahi Allah. To wannan abu tsautsayi ne, ka ji tsoron abin da mutane suke jin tsoro. Don haka Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba ni su banni da lafiya ta ma. Yanzu ka ga yanzu wannan abin da ake yi, wallahi tallahi idan dina na idan magariba ta ba su cika gani ba. Kuma yanzu wata babban matsala ma da take damuna, haka kurin babu gaira babu dalili yin ga tsuntsuna kamun sura. To ni wannan abin yake damuna, na zo in baka. Na ce to yanzu ai sai ka koma, ni ba zan koma gida da asuba nan ta kusa ba, garan bari gari waye mun a nan, da abin da zai same ni ya samu, amma dan Allah da Annabi ka je ka ba su haƙuri. To saboda haka wannan lokaci abin da Allah ya sanar da mu daidai gwargwado aka ringa masa, amma ko banza he da ya wata ya kai 6 bai daina gana gana ba. In ya daina wancan to wannan zai In ya daina wannan, wannan ne zai.
ya taso.
To na daga cikin fitina da na gani ta wannan guri. Sai abu na biyu, ba ni mantawa, a nan dai gona jalli akwai lokacin da na yi baƙi guda biyu, su ma 'yan ƙasan Minjibir ne kuma suna nan da rai. Ɗaya maharbi ne, ana gaya masa Dabuwa. A cikin garin Kuru yake, a haɗin Bala Tajiri Wanzami. Sannan akwai wani ana gaya masa Mai Zomaye, shi ma a garin yake. Suka zo wajena suka gayyace ni wani wasa da za a garin su. Na raka su suka tafi, muka tsaya a daidai gonar jalli muka yi komai, muka yi bankwana muka tafi. Da ranar Allah ba da damuna ba, kuma da bazara. Da bazara kau ta bushe domin damuna ta kusa faɗuwa. Sai ga damo ya keto daga gabas haka, sai na gan shi kaman kadangare, ɗan ƙarami kaman kadangare, yana ta tafiya sakam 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 sakam, ƙarami ba wai wani babba ba haka. Sai ne maza na ha gabansa inda zai shiga gunu, sai je ya sami yayin karangiya ya marmahe irin na za ka gan shi jikin kaya haka misali, inda awaki ba su soka kan sun ci to amma karangiya ce haka da irin gamba gamba na wannan huci huci haka. Sai ya soka kansa a ciki. Sai na ga idan na ce he na yage wannan kayar in kama shi guduwa zai, sai ne sufa na danne ha kayas na kama shi. Wato abin da na fara gani da farko, idan dinan sa'idin idan wahainiya ne kuma damo ne jelashe, kuma fasalin yadda ka san ka samu langalangan kwano wanda ake kama katako da shi ake in za a yi bugun na ɗaure katako, na ɗaure dila
na ɗaura kaya ake amfani da shi wajen danna katako za a rufe kwano.
Yawwa.
To misali a ce ka lankwasa nan, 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 kai ma kamar sufurin haka jelar, haka jelar daman take. Gadon bayan shi kuma akwai wani dan abu kamar ka dora masa kwara ta ka cinye kaɗanya, ka soka ma kwarar a cikin fatarsa, haka dai masa wani kusumbi.
Haka ne ya doro.
Eh, kuma kansa yana da cara irin ta namijin wahainiya haka. Sannan yatsunsa irin yatsun rema ne, babu farauta, baya tso. Ƙafafuwansa dungu ne kan na kuturu haka, kamar ƙafafun rema. Ka gane?
Na gane.
Kuma da na kama shi haka na riƙe shi, sai na ga kuka yake, hawaye yake sosai, suna satata hawaye sosai, don hawaye nasa har yana taɓa min hannu. Inda Allah rufa min asiri, sai na ce Allah ya baka haƙuri, ni da ma ban kama ka dan maka lahani ba, Allah ya baka haƙuri.
Sai ka sake shi.
Allah ya baka haƙuri, kama ka ne dan in ganka kawai, Allah baka haƙuri, tunda ban san ko me ba. Sai na sara, na sara, na sara, na sara, sai na je gona jallin kan iyaka tsakanin gona da inda za ka yi je ka shiga iyakar da aka kafe ta da dahi. Sai na tsallaka daga ciki na ajiye shi gindin wata aduwa, duka bai fi girman jangwargwada ba. Sai ya sara kar, sai ya tafi. Da ya tafiya, ya yi tafiya kamar nan da inda mota take, inda muka aje mota. Sai ya waiwayo haka, da gaba ɗaya da waiwayowa tasa da kumburarsa da girmansa ya fi kada. Da waiwayo tashi gaba ɗaya ya waiwayo, shi na ga yayi kamar a hura balo haka. Ya zama ƙato sosai, ƙirarsa ƙira kada, bindin nan sharɓeɓe kamar kafan mutum.
A lokaci, a cikin ɗan lokaci
Cikin sakan kaɗan. Kuma a nan a bata kaba abin ya faru bayan la'asar jikin magariba.
Wacce ce ba ta kaba?
Ita dai gonar jallin, kuma zan baka tarihinta, abin da ya sa ta samu ba ta kaba kuma ake ce mata gonar jalli.
To ka ba wani tsallake.
Na san da shi, na san da kansa zan koma.
Na'am.
Saboda haka wannan shi ma in taƙaice maka ya bani mamaki daga cikin hi'umancin wannan gona.
Na'am.
Abin da ya sa a zamanin wancan sarki da aka kawo wannan bako, shi ce to a laluba masa gonar da zai ringa aiki.
Zai ɗan yi noma.
Zai ringa noma.
Tunda damuna ta riske Garin Jalli.
tun da anan zai shekara. Tun da ba a san daga garin da yake ba, hide yana zuwa.
Na'am.
To gurin nan kuma baya nomuwa, gurin nan icin ciki baya saruwa, gurin nan ba a komai a cikinsa. A wannan lokaci hukumar garin ta wannan lokacin sai ta haɗa baki aka ce to ku dakata, gurin nan ana cewa baya nomuwa, a ba mutumin nan a gani.
Shi wannan bako.
Eh, tun da ba a taɓa ganin wanda ya noma ba, shi a bahi ya noma.
Ya gyara wajen ya noma.
Tun da sannan ba a soma ce mata gonar jalli ba, sannan ba a fara ce mata.
Ba a san hatsabibancinta ba.
Ba a san hatsabibancinta ba, ana ganin a kayan hatsabibancin dai a gurin. Tunda a da aljanu sun fi yanzu buɗe mutane idanu. To a wannan lokaci sai aka ba wannan mutum guri, ya je ya kama tuna kula, ya kama sassabe, kama komai ranar Yana tone abin da ya sassabe, to yana tone saiwoyinsa, Yana fashe wurin, yana kaftu.
Me tuna kula? haka.
Sai da ranar Juma'a, Juma'a ta rana ta take, amma lokacin tafiya Juma'a bai ba, kowa dai na dawa mai dawa yana tahowa. Sai ga tsoho ya taho masa, ya bullo masa yamma da shi. Da ya bullo masa yamma da shi, sai yake ce masa, sai kawai duk ya ganya kusa da shi, barka da aiki. Sai ya ce yawa barka da. Ya ce kai baka san nan gurin gurinmu ba ne? Ya ce wallahi ban sani ba. Sai ce to ai gidanmu ne. Sai ce waye baka? Ya ce mai gari ne ya bani. Mai gari ne baka? Ya ce hi bani. To ya aka ya baka? Ya ce ni dai bako ne, zuwa nake in ka ɗan raɓata in koma, ga hida muna ta riska ina nan, kuma yanzu ban da gurin da zan aiki, can na koma gida aiki zai kada ni. Na ce to a taimaka min da gurin da zan noma, aka ce in gyara nan, shine nake gyarawa. Ya ce ka san sunan wannan gurin? Ya ce a'a. Ya ce to gurinmu ne.
Shi kuma ya ɗauka da mutum yake magana.
Shi kuma ɗauka da mutum ke magana. Idan ya ga mutum dai ɗan gajere haka.
Dattijo.
Eh, da kuma buzu a hannunsa zai tafi masallaci.
Tun da ranar Juma'a ce.
Eh, sai yake cewa da shi to daga bakin guri kaza abin da ya nan ka ban mana, nan kuma ka noma. Idan wani ya zo ya ce waye baka, ka ce ni ne na baka.
Ya ce kaiwa? Ya ce ka ce wani mutum ne ya baka. Ya ce kuma ka gyara shi duk shekaran Allah ka riƙa noma, amma kar ka ba wani ka ce zai noma, kar kuma wani ya ce za ku haɗu ku noma gaba ɗaya. Ya ce Eh, to a wannan shekara ya noma, Allah Ubangiji ya bashi hatsi fiye da alkima.
Ya masa sharaɗi.
Ya samu abu daidai gwargwado, wake ya yi, hatsi ya yi, komai ya noma ya same shi, ya yi gyaɗa, ya komai, aka ga amfanin da ya samu. Da shekara ta zagayo ya zo da abin arzikinsa, ya kuma sauka gidan mai unguwa, ya tattara kayansa, ya gyara, aka loda masa a jakai, ya kama hanyar garinsu. Ya tafi. Da shekara ta zagayo ya kuma dawowa.
Ya ji daɗi.
Eh, to da shekara ta zo ya gaya mai unguwa, mai unguwa ce to ka san ba unguwa ta ce amma ba gari na ba ne, a sanarwa da mai gari. Aka sanarwa da mai gari, sai ya ce to wannan guri bana ba za a baka shi ba, domin daga bakin ɗaukan nama gaba ɗaya za a aikata min wannan guri. Ya ce to bai musu ba, bai musa komai ba, sai ƙyale. Ran nan takaicin ya getta wurin Ba a bashi wannan wurin ba.
An ba shi wani wajen? Na'am.
Wannan ɗin da aka bashi ana laliban wanda za a bashi a ce da shi ya getta wancan, ai ya zama bina.
Na'am.
Ka mana saurari zuwa wani lokaci za mu baka gun da za ka noma, amma nan dai ka kura da shi. To irin takaicin nan na kayi kaza bari ka ji, sai ya tafi gewaya da jikin duhun magarba, sai je tadda wani tsohon da a gurin, sai ce kai bana ba za ka aikata nan din ba? Ce mai gari ya hana ni. Ya ce da kai me? Ya ce shi zai aikata tun da dama gonar gaba ɗaya a gonarsa ce, don haka in yi haƙuri za a sama mu wani wuri. Ce to shi kenan. Mai gari ya sa aka fere guri gaba ɗayansa, aka tone masa kula gaba ɗaya, aka tone masa yawa, aka fashe ta, aka yi kaftu, aka yi komai. Mai gari ya sa aka samu matasa suka keta huda, aka yi komai, aka zuba amfani, amfani ya kyau fiye da alkima. Jama'a ta dama can ba ƙaryar banza ba ce, haka kawai mutane ana zaune lafiya a ce wai wani guri ba zai nomu ba. To ku duba ku ga daga noman bawan Allah nan kama ba na dubi yadda guri ɗauki amfani aka yi. Rannan jama'a suna noman, wata juma'ar kuma sai wannan mutumin da ya sake faso musu. Kaiwa ya sa ku noma nan? Suka ce mai gari ne. Baka san nan gurin mu ba ne? Ce ka ce gurin mai gari ne. Ya taba nomawa? Ce a bai taba noma ba, amma wani mutum bara ya noma dami 100 ya samu, kuma an ce ma ba a nomawa, kuma ya ɗaure shi a jakai tsaf, aka dinga ɗora ma a jakai ana kai masa garinsu. Ce kuma saboda haka wannan mu yanzu mai gari ne ya samu, ba mu ban yin kanmu ba ne ba, tunda ba san da wanda suke magana ba. A gurin wannan aljanin sai yake cewa to kar ku sake dawa aikin, ba kuma fito musu yi a aljan ba, A mutum ya zo musu domin buzu nasa da irin wannan yar buta ta mutubi Allah ɗin nan da Fulani mu muke ana da mata daurin igiya sa a ta goran Eh, sai ya sara he tafi.
A mutum. ta duma.
Suka je suka sanar da mai gari, ce kai ku dakata ba fa na san canfa canfan tsiya, in za ku yi min aiki ku yi min aiki. To shikenan Allah ya kai mu kaka, aka yi komai,
aka girbe,
aka girbe, aka yanke, sai da aka ɗaure dami 100 cib a gurin. Kuma ba Kamar da wancan ya bara.
kamar yadda wancan ya bara.
To a ran da aka ɗaura damin guda 100, su waɗanda suka yi ɗaurin duk cikinsu ba wanda ya kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kuma wanda ya sa aka yi wannan aikin hatsi ya dai garan nan, amma bai ga gobe ba.
Wayannan sun mutu a gabansa.
Eh.
Na'am.
Kuma hatsin da aka yi, gara bata ci hatsin ba, tururuwa bata ɗauki hatsin ba, yanda aka tara shi a gona haka ya ƙari lalatarsa, ya watse, ya hunhuna, ya duhu, ya komai, amma gara ma bata ci shi ba. Nan ya fari ya ƙare. Da shekara ta zagayo sai aka ce to wannan guri yanzu ya za a yi masa? Ka ga fa gurin nan da ake
Ina wancan bawan Allah wanda
yana gari na kallon abin da ake.
Na'am.
Wannan guri yanzu ya za a yi masa?
Ka ga fa gurin nan da ake cewa da aljanu, Allah da aljanun nan. To wanda aljanu wane ya yi ya wannan ya gama lafiya, to ba ya taɓa cewa ya ga wani mutum ba. Sannan kuma sai tufka baya ta riƙa warwarewa. Sai aka ce, sai wani ce to ni zan aikata. Aka ce to dai ga dami 100 ga mutuwa. Asalin ga dami 100 ga mutuwa kenan.
To.
Nan ta samu ga dami 100 ga mutuwa.
Na'am. To.
Wannan kenan. Sannan kuma wannan mutumin sai ya kiran wannan, sai ya sake samun wannan tsohon da aka ba wannan gurin.
Na'am.
Yake cewa ka san sunan wannan gurin? Ya ce a'a. Ya ce Satakaba.
To. Wato me sa ta kaba?
Eh.
Me kashe maza?
Eh, Satakaba.
Mata su ta kaba.
Eh.
Na'am.
Saboda haka sai mutane suke cewa da gurin ba ta kaba.
To.
To gurin sai ya ɗauki tarihi. Idan mutum aka ce aka ganhi ma'aikaci ne, ya yi fice a wannan lokacin, ya yi suna sosai da sosai, abinda za a ce da shi da komai aikinka da ka kyala gonan nan ta Jalli, asalin gonar Jalli kenan.
To.
Ko kuma in haka ke ji, mu je a baka gonar Jalli, ga 100 nan gurin ga mutuwa, za ka yi 100 za ka mutu. Tun a wannan lokaci ake kiranta ga 100 ga mutuwa.
Oh. Ita asalin tarihin gonar Jalli kenan.
Asalin tarihin gonar Jalli abin da na riska.
To.
Saboda haka ko yanzu ba shego ba, duk wanda ya haɗa iyaka da gonar Jalli, in dai zai ci mata iyaka daidai da ruwan fatanya, to insha Allahu ko a tukunya ko a tulu ko a shi ko a iyalinsa, wallahi sai sun mata adi.
To masu sauraron wannan shiri na jiya ba yau ba, kamar dai da kuka ji muna tare da na Jalli Baban Shirwa, kuma yau 'yar gida muke yi. Ko wata gona a garin Jalli wacce ta yi suna kusan duk ƙasa Hausa an santa. Saboda haka muka ce wa mai 'yar gida, tunda mun huta wajen mako da yawa ba a ji mu ba. Wasu wannan dalili na ga ya kamata mu koma daga gida, domin wannan magana gurin Jalli na tantun bara muke taɓa shi akan in ya san wani abu da gare ta ya gaya mana. To daga na Jalli ya fara ba mu tarihin gonar Jalli. To na Jalli,
Allah taimake ka.
Wannan gona tana da ƙwari irin wanda muka saba ji ko muka saba gani?
Tana da ƙwari.
Kamar irin su macizai da kunami da sauransu.
Tana da ƙwari.
Kuma a matsayin wajen ya zama jeji, akwai 'yan namun jeji a ciki?
Tana da ƙwari, don ni zan baka tarihin tana da ƙwaro.
Na'am.
A matasan Jalli wanda zai baka labarin gonar Jalli zahiri tangaran babu sama da mutum biyu. Da kani sai Iliya Uba Haro. Domin Iliya Uba Haro har gobe zai shiga gonar Jalli abin da yake so, sakamakon kamar yadda muka yi da ita. Kaga gonar Jalli, ina cin zuma a gonar Jalli.
Na'am.
Amma babu wanda zai ce ga lokaci.
Kamar ya babu wanda zai ga lokaci?
E, babu wanda zai ce ga lokacin da zan je in ci zuma.
To.
Sai dai in ban gan shi ba zan je in ci, kuma wallahi ba wanda zai ce maka ga lokacin da wane yake zuwa ya ciyo.
Wato baka faɗan zaka je.
Eh.
To.
Haka kuma gonar Jalli, tun ina kaman gurgu nake ɗaure Eh, in ɗauri icen tankai gidanmu.
Yaron wajen ka.
In je a yi abinci da shi a cikin gidan nan, har gobe kuma ba daina ne ba.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Amma idan ba wanda ya sani ko na sanar da shi ko na gwada mara ba, babu wanda zai baka labarin haka sai matar mahaifina wadda suka rabu.
Na'am.
Sannan kuma gonar Jalli ina kafa tarakuna a cikin gonar Jalli, kamar tarkon murɗiya, gafiya
Na'am. Na'am.
a cikin gurin nan.
Na'am.
Kuma gonar Jalli ina higa ciki na ya harbi.
To abun naku kuma ya koma kamar ƙabilanci kenan.
Akwai dalili.
Na'am.
Gonar Jalli da ake faɗa tana da mashofai maza da mata.
Na'am.
Ni wayanda na haɗu da su maza ne.
Na'am.
Ka riƙe?
Na kiyaye.
Maza ne wanda na haɗu da su da farko kenan.
Na'am.
Kuma abin da isa aka yi haka, mahaifina shi ya bani kuɗi, ya ce da ni ka je ka siyo min itace gurin wata baiwar Allah ana gaya mata Lafiya, Allah ya ji kanta, ta rasu. Na kashe kuɗin, ban so itacen ba. Ina baka labarin tun na ƙarami.
Na'am.
Sannan icen take sa a faskare mata, a tara mata, ta masu jakai su kai mata, da ke masu jakai yawo suke da yi. A kai mata ta saya, ta riƙa kasawa, tana sayarwa su lebibi fararen su lalla.
Na'am.
Aka ban su biyun, na tafi na je na kai su biyun, kuma ban so icen ba. Baba na ce he min duka akan wannan kuɗin. Ya za ya baka kuɗin a ce ka so itacen, kama hanyar tafiya ta kasuwa, kuma ka ƙi saboda rahin icen a ƙi abinci. Wannan ta sa na tafiya ta ba ta kaba kai na tsaye, na je na ɗauro icen nan.
Lokacin ai kana ɗan yaro.
Eh.
Baka san irin hatsabibancin da yake
Eh, amma ane mana kahe da ita dan hatsoranta muna yi. Ran nan tsoron Allah ya kau da shi, na tashi na je na ɗauro icen san raina, na ɗauko he na zagayo ta bayan gari. Sannan garin garinmu yana da tudu ma, ba irin yanzu ba.
Ne ganuwa garu.
To he na bi ta gefen garin, na zagayo gari kar a ce Allah ya To ko ba shikenan ba.
To na jalli zan maka abin da na saba. Dan ana nuna mana lokaci ya ƙure.
To shikenan.
Lokaci ya karatu.
To ai shikenan.
Sai mu ɗora idan Allah ya kai mu rana ita yau.
To alhamdulillah.
Masu sauraron wannan fili, to kamar yadda dai kun san abokin aiki namu shine lokaci. Don haka anan za mu girka shirin, amma akwai waɗanda suka rako.
Na Najeriya har ma da na ƙetare, kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata ba mu bar ku a baya ba. Muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles. Ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka muna da Melles, Swiss Swiss kamar Bowel, Gobno, haka ma muna da yadukan kufta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 081 33 33 5854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.